صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hakika mun san da cewa lokacin da sarkin ne ya tambayi Abdulmutallib akan cewa me yasa bai tambaye shi akan cewa rusa garin Makka za a yi da Ka'aba ba, Abdulmutallib ya ba shi labari da cewa mene hala baituna hala wa baituna hala inna lahuma rabban in sha an yamna'uhuma mana'uhuma, cewa wannan ɗakin Ka'aba ta kasance da kuma garinmu Makka ta kasance suna da Ubangiji, in ya so zai hana, in ya so ya hana su rushewa zai hana su. To shin sai muka dakata mu faɗa muku da ya koma garin Makka me ya faru ba ko me ya kasance ba. To shine da ya koma Abdulmutallib ya ƙara tabbatar wa, ko kuma in ce da ya koma zuwa garin Makka, a hanyar tafiyan shi ya koma ne garin Makka bai ga kowa, babu kowa, duka sun bar garin domin cewa za a rusa garin su. To me za su tsaya an haɗa da su, duka suka bar garin. Ya je yana zuwa gidan shi sai ya gamu da kawai iyalan shi na kaɗai suka rage a garin nan. Ya ƙara tabbatar musu da cewa fa haƙiƙa wannan sarki Abrahata ya fi rantse cewa sai dai ya rusa wa'annan, sai ya rusa garin Makka da Ka'aba fa. Ya rantse, suka ce me za hana kawai mu gudu mu tafi. Sai Abdulmutallib ya ce kada mu tafi, domin cewa ba inda za mu je mu samu wani matsayi ko wani girma ba sai Ka'aba. In ba Ka'aba ba to ko mun je sai mun kaskanta, mu tsaya Ka'aba. Daga nan kai Abdulmutallib ma ya shirya ya fara ɗawafi. Da ya shirya domin ya yi ɗawafi, a cikin ɗawafin nan sai wasu baitoci cewa wala in tarakatuhum waƙa batuna fawa huzna hunalik. To ya Ubangiji, wala in taraktuhum, ya Ubangiji idan ka basu waƙa abatuna da Ka'aba mu cewa ka basu suka wuce, a to fa huzna hunalik, ya irin bakin cikin da za mu shiga. A cikin ɗawafin nan nashi da yake ya faɗa ka. Wanda bayan haka ba su dai bar garin Makka ba, shi ya tsaya cewa ba za su taɓa samun wani girma ba sai da gujin Ka'aba ya tsaya nan. Ana cikin haka su a sahibi fil ɗin nan ba su daidaita ba har yanzu dai da ƙudirtansu cewa sai fa an rushe garin Makka da ita mene da Ka'aba. Suka juya suka ƙara ɗaukan hanya domin su rushe Makka da garin Ka'aba da Ka'aba. Wanda suka ɗau hanya domin suka yi seti kwai domin su je su wuce Ka'aba. A sai Allah subhanahu wa ta'ala ya koro su tsuntsaye, wasu tsuntsaye wanda wayannan tsuntsayen a jikinsu akwai lailin ja akwai kuma baƙi. Sannan kuma kowane tsuntsu akwai wani dutse a bakin shi, sannan kuma akwai wasu dutse a ƙafofinsu. Sun uku kenan, wata a baki ɗaya kuma a ɗayan ƙafa ɗaya a wata ƙafa suka riƙe. Wanda su dai wayannan tsuntsun ba a ce suna tantan ba, kuma ba su yi ƙasa tantan ba, ga suna tsaki a tsakaitacce ne, a kuma dutse a bakinsu. Wanda dutsen nan bai wuci ƙwallon gujiya ba, in ma ya fi shi da kaɗan ya fi shi. To wannan irin wannan dutsen ne, maga dutsen nan jajawur irin dafaffen nan ya ja ya dafu. Wanda idan tsuntsun na ya wulla maka dutsen nan to zai shiga ta kanka ne, ya ƙona dukkanin abubuwan cikin ka, ya narkar Ya narkar da kai, sai ya shiga ita ma giwan ya narkar da giwan duka kwana yake a tare. To aikin tsuntsun nan, dutsen nan ya gama aikin shi. Wanda kowane mutum a cikinsu kowa sai da tsuntsun nan ya sami shi wannan dutsen. Kuma duk inda ka je tsuntsun nan yana binka. In za ka shiga daji ne kana gudu kana gudu irin ka tsiran nan, sai ka ga tsuntsu ne ya wullo maka. Domin cewa kowane tsuntsu ya san wanda zai samu, yasa kai zai biyo ba zai bi wani bane. A buguce yake cewa ya san da kai zai jefa mu a buce ke an buguta ka cewa wannan zai jefa mu, wannan zai jefa mu. Wani tsuntsu ba zai je jefa mu wani ba. Kawai wani yana gudu na shi ya gudu bai zai je ya jefa mu wancan tun da na shi ya gudu. Yana buguce cewa ai shi wancan zai samu, wancan shi yana buguce ai wancan zai samu, a buce ke. Wanda kowa a cikin sai da tsuntsun ne ya samu shi wannan dutsen. Amma ya zo cewa wani mutum shi kuma ya samu ya tsere har sai da ya kai ƙasan Yaman. Gudu yake a wannan giwon nashi, gudu ya buga, gudu yake ta yi yana bulbula gudu yana kaiwa Yaman, bai sauka akwai ina batata yana zuwa faɗa wa sarkin Yaman ga abin da yake faruwa. Ƴan uwan shi duka sun narke, wasu tsuntsaye akwai a jikinsu akwai fari akwai ja, ga wani dutse a bakinsu da kuma ƙafofinsu. An sun sa mana dutsen nan narkewa muke yi. Ko sai ga tsuntsun nan ya zo da wannan mene da wannan dutsen a bakin shi. Sai ce yawa Yaman sarki Abrata yana mishi kwatance, ce kaga irinta, yana nuna ta, kaga ma ga farin ga bakin, ya ce ga baki ga ja, ga ma dutsen nan yanzu in ta walla shi kai mutum narkewa zai kawai shi ma tsuntsun ne ya walla mishi a gaban sarki Abratan, mutumin ne ya narke shi waɗan tsuntsun ne ya koma. To me zai faru? Shi kuma gashi sarki Yaman, sarki Abrata, shi kuma me zai faru da shi? A ai sai ya fara ciwo mai tsanani, wanda ciwon ne ya kai ga gaɓoɓin shi yana zaune kawai gaɓoɓi ne suke fita. Yana zaune kawai kaga nan gaɓan ta faɗi fat, nan gaɓan, nan gaɓan, kawai gaɓoɓi suke fita. Kawai yanzu kawai ya ɗan yaka kawai sai ga nan ya tsamɓat a ƙasa. Wanda ya mutu ba sai da ƙirjin shi ya tsage. Shi sarki Abrahatul Ashiram ɗin nan, wanda irin shi sarkin ne ya aika a wuce Ka'aba. To shi ma ga sakamakon shi. Mun ga cewa ƙarshe ashabul fili ɗin da shi kanshi sarki Abrahatan da ya aika dukansu kowa sai da Allah ya halakar. An halakar da shi, su ma ashabul fil ɗin suka bi umarnin shi, su ma Allah subhanahu wataala ya halakar da su. To fa kun ji ikon Allah. Su giwaye dabbobi ne fa, mazan cewa hankali ne ba su da shi. Amma cewa ga shi sun san abin da ke Ka'aba, sai su ba su je ba. Dan kada a je a taɓa tan an je gida sai su ɗau hanya, dan kada ma kawai su je can. Amma su kuma mutane Allah hankalin nasu bai aiki ba, su kai a je a huce ta suna jiyar da su. Kun gani nan hankalin ya aiki bai ba, su kuma su gashi dabbobi, su kuma gashi su sun san abin da ke tattara Ka'aba, sun san halaka da za su. Duba da wannan ne Imam Busiri ya bai ci cewa ne kamar na ma laisa ya ƙili kadu ilhima ma laisa ya ƙimu ukala'u, cewa kamar aina ma laisa ya ƙilu, haƙiƙa jawa muka ga amma laisa ƙila abinda fa bai shi hankali ƙarhul ulhima, kuma gashi yanzu shi aka sanar da ma laisa ya lamu ukala'u, dabba ce mara hankali, kuma ga ita aka sanar da abinda ba sanar da mai hankali ba. Da Imam Busiri, mutane masu hankali su ba sanar da su wannan an ba, dabba mara hankali to ma aka sanar da ita da wannan hankalin ta gano abin da ke tattare da Ka'aba. Imam Busiri ya ci gaba da cewa za'abal filu ma at sa'ibil filu wa lam yanfa'u lihja wa zaka'u. Cewa mene? Isaba fili ma ata sahibul fil, yayin da ita giwa ta ƙi zuwa, shi kuma lokacin ne ma ata sahibul fili, abinda ma abocin giwan yake juye ta ita musa ga tabi, ita kuma ta tsaya ba ta so ta bi shi. Walam yanfu ilhija wa zuka'u. Malam mai busa ya ce to da wannan ne fa kun ga cewa yanzu hankalin mutum bai aiki ba da kuma kwakwalwan shi bata aiki ba, tunda duk bai gano haka ba, Shi an umurtar bari ya tunani da wannan ya umurce mu haka ne kuwa kai. To bai hankalin nan bai amfani ba da kuma kwakwalwan shi. Ma ita dabba mara hankali ba kwakwalwan ita kuma sai ta aiki da sai ita hankalin aka sanar da ita, sai ta gane abin da ke tattaga da Ka'aba. Wannan shine baitin da Man Busari yayi a cikin Hamziya. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Da fatan Allah mana hamta da ganewa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.